Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأدخلناه في رحمتنا إنه من الصالحين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق عزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وأرسلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين. A kafin mu fara karatu zan maimaita abin da malam ya faɗi cewa shi ya tafiya ne ya je Kano amma baya nan da ya yi tsammani idan ya ce in ya dawo to akan lokaci, in bai dawo ba sai mu zo a ba cewa baya nan ne saboda kada zama ba da din a samu rana ɗaya da karatun bai samu ba, shine ce a zo a ba da haƙuri. Daman ya aika da safe ce in bai dawo ba sai a zo a zauna a ba ku haƙuri da cewa bai samu dawowa ba. Wa arsalnahu fi rahmatina innahum min as-salihin. Alqur'ani yana mana maganan annabawa ne. Wannan suran kamar yadda ta fara suratul anbiya alaihi salam da ta fara ta buɗe ta faɗi cewa kafiran Makka in sun zo a takin Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da suke cewa wa asarru najwa allazina zalamu hal hadha illa basharun mislakum. Shin annabi alqur'ani yana faɗin cewa idan sun zo suna sirri kafiran Makka abin da suke cewa ya za Allah in zai turo annabi zai turo muku mutum dan uwanku mai cin abinci, ya kulu da mu yamshi fil aswaq, yana cin abinci yana tafiya a kasuwa. To shine alqur'ani da ya faɗi wajen ba su amsa sai ya fara musu da wa ma arsalna min qablika min rasulin illa yuha ilai, yana cewa ma arsalna min qablika illa rijalan yuha ilaihim fasalu ala dhikri in kuntum la ta'lamun. Ai ya rasulullahi ba kai kadai ne mutum annabi da muka aiko ba, duk annabawan da muka aiko kafin kai dukkan su mutane ne, babu mala'ika ciki, ba mu taba aiko wa mutane mala'ika ba. Yana ce a cikin suratul Isra'i qul law kana fil ardi mala'ikatun yamshuna mutma'innina lanazzalna alaihim minas sama'i malakan rasula. Da ba mutane ne a doron ƙasa ba, da mala'iku ne, to da nan ne in Allah ya zo aiko musu sai ya aiko musu mala'ika dan uwansu, mala'ika ba mutum ba. Amma tunda mutane ne a doron ƙasa, in Allah ya zo aiko wa mutum dan uwansu zai turo musu, saboda in ba mutum ba ne babu ba su maintaining direct contact da shi ba, saboda in ɗabi'a su ba iri ɗaya ba ne sai zama ba za a fahimci ba. Shi yasa Allah yake faɗin cewa sai fara irgo annabawan bayan ya faɗi cewa duk wanda ya kuka fi annabi sallallahu alaihi wasallam annabawa ne. Yana daga ciki ku shi kamar ka ai kuna girmama Annabi Ibrahim alaihi salam cewa annabi ne. Yana daga ciki kukan tambayi Yahudawa cewa da gaske annabi sallallahu alaihi wasallam annabi ne ko ba annabi ba ne. To kun tambaye su suna gaya muku cewa suka muku ƙarya, wasu suka muku ba annabi ba ne, ko sai muku tambaye shi cewa maganar Rumi da maganar Zulkarnaini da maganar Ashabul Kahfi in ya ba da amsa shi annabi ne, in bai ba da amsa ba shi ba annabi ba ne. To annabi to su ma Yahudawan fa ga yadda muka yi da su, walaqad atina Musa wa Haruna al-furqana wa diya'an wa zikran lil muttaqin. Sannan bayan ya faɗi haka sai ya ce akwai banda Yahudawan da kuke tambaya kuna ikrari cewa ku jikokin Annabi Ibrahim ne alaihi salam, kuma kun yadda Annabi Ibrahim abin girmamawa ne, wa laqad atayna Ibrahim rushdahu min qablu wa kunna bihi alimin. Ya faɗi Annabi Ibrahim alaihi salam, bayan sa ya kawo annabi bayan sa ya kawo ya hada shi da dan uwansa Annabi Lutu, yana cewa najjina wa lutan min al-ardi allati barakna fiha lil alamin wa habna lahu ishaqa wa Yaquba nafila wa kullan ja'alna salihin. Ya faɗi yan uwansa annabi Yaqub, ƴaƴan Annabi Ibrahim din, Annabi Ishaq da annabi Yaqub. Shi annabi Ismail bai faɗe shi ba, zai a faɗa zai bashi class nasa na kansa, kamar yadda kullum shi yake faɗi in Allah ya zo faɗin ƴaƴan Annabi Ibrahim, annabi Ismail yakan bashi special class, baya haɗa shi da mutane, sai bashi inda shi zai jagoranta, ya ce wa Ismaila wa Idrisa wa Zulkifl kullu min as-salihin, kamar yadda zai zo a gaba. Bayan ya faɗi Annabi Ishaq da annabi Yaqub cewa Annabi Ibrahim ba mushriki ba ne, ga yadda yayi da dodanni, ga yadda yayi da masu tsafi. Ya qala la biya qawmi ma ji tamasi allati antum la akifu qalu wajadna bana la abidin, da yadda suka yi har a ƙarshe yadda suka huya wuta suka nemi halaka shi. Alamun addinin da ku mushrikan Makka suke kai na tsafi ba addinin Annabi Ibrahim ba ne, dan ga yadda yayi da mushrikai. Bayan ya faɗi yadda Allah ya tsiratar da Annabi Ibrahim din, ya faɗi yadda suka tsira tare da annabi Nuhu, annabi Nuhu din ma ya faɗi yadda aka tsiratar da shi daga mutanensa, wa lutan ila allati barakna fiha lil alamin, yana cewa ونجينا من القرية التي كانت تعمل الخبائث إنه كانوا قوم سوء فاسقين وأرسلناهم في رحمتنا. Duk annabawan da muka lissafo ɗin nan, Annabi Musa da Haruna da muka fara da su, saboda Yahudawa, saboda Larabawa da suke tambayan Yahudawa labarin da gaske kai annabi ne, sai muka fara musu da Musa da Haruna, annabawan Bani Isra'ila din, annabawan Yahudawa. Da kuma Annabi Ibrahim kakan mushrikan Makka da muka biyo baya da shi saboda suna ikrarin su jikoki Annabi Ibrahim ne kuma suna kan hanyarsa tsafi ne, muka biyo baya da shi. Da annabi Lutu din alaihi salam, Da kuma annabi Isma'il, Annabi Ishaq da annabi Yaqub, dukkan su wa arkalnahum fi rahmatina, sai muka shigar da su cikin rahmar mu inji Allah. Rahmar shine annabta, mun nada su annabawa ne. Shi yasa kowane annabi in banda annabi ba wanda yake da aminci cewa yaya zai mutu, zai mutu da imani ko ba zai mutu da imani ba. Amma annabi kadai ne yake da garanti cewa yadda ya fara lafiya kalau haka zai kare lafiya kalau, zai mutu yana annabi ba canji. Shi yasa in an faɗi sunan annabi sai ce alaihi salam, ma'ana zaman lafiya duniya da lahira ta tabbata gare shi, baya tsoron wata rana Allah zai canja wani abu ko ya zama ba musulmi ba ko ya ridda, a'udhu billah, tunda shi annabi ne. Wa arkalna fi rahmatina innahum minas salihin. Dukkan su waɗannan da muka lissafa suna cikin manyan manyan bayan musalihai.
ونوحا إذ نادى من قبل فاستجبنا له فنجيناه وأهله من الكرب العظيم.
ونوحا إذ نادى من قبل فاستجبنا له فنجيناه وأهله من الكرب العظيم. ونوحا kafin Annabi Ibrahim da Annabi Musa din da annabi Harun da muka faɗi a baya da kuma annabi Isa da annabi Yaqub da annabi Lut din, kafin su gabaki ɗaya Nuhu shi ma ya shiga wani matsalar da ya kira mu muka amsa masa. Wa Nuhu, ka tuna musu, ka musu kissar annabi Nuhu izna dai rabbahu min qablu, yana faɗi cikin suratul Safati: wa laqad nadayna Nuhun falani'mal mujibun wa najjaynahu wa ahlihi min al-karbi al-azim wa ja'alna dhurriyyatahu humul baqin wa tarakna alayhi fil akhirin salamun ala nuhin fil alamin. Yana faɗin cewa ga irin din cikin suratul Nuh alayhi salam cewa rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyaran innaka in tazarhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kaffara. Shine addu'ar da annabi Nuh din yayi. Allah yana cewa wa laqad nadaina Nuhu min qablu wa laqad nadaina Nuhu falani'mal mujibun. Annabi Nuh ya kira mu, kai ma dalla da ni inji Allah ne amsa kira, falani'mal mujibun. Fastajabna lahu, sai muka amsa masa kiransa. Annabi Nuhu Allah ya aiko shi zuwa ga wajen mutanensa, ya yi shekara 50,000 yana kiransu zuwa ga musulunci. Yana cewa laqad arsalna nuhan ila qaumi falabisa fihim alf sanatin illa 50 aman fa akadhahum tufanu hum zalimun. Allah ya aika annabi Nuhu wajen mutanensa, ya yana musu wa'azi shekara 50,000, amma wa ma amana ma'ahu illa qalil, mutane kaɗan suka yi imani a cikin mutanensa. Bayan wannan period na kira din ya kare, Allah ya halakar da wanda ba su imani ba. Annabi Nuhu lokacin da Allah ya masa wa cewa wa uhiya ila nuhin annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana fala tabta'is bima kanu ya'malun wasna'il fulka bi a'yunina wa wahina wa la tuqatibni fil ladzina zalamu innahum mughraqun wa yasna'ul fulk wa kullama marra alayhi mala'un min qaumihi sakhiru min qala in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun wa sawfa ta'lamuna man عذاب يخزيه ويهل عليه عذاب مقيم حتى إذا جاء أمرنا وفارت النور قلنا من فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن وما آمن معه إلا قليل. Lokacin da Allah ya yi wa annabi Nuhu wahayi cewa mutanenka da suka musulunta ƴan kaɗan ɗin nan ba mutum ɗaya da zai ƙara karuwa ya ƙara musulunta, fala tasai suna kanu ya amalu, kar ka yi bakin cikin abin da suke aikata maka na kafirci da izgili. To sai annabi ne ce to Allah me amfani su tunda ba su musulunta ba, me amfani a saurara musu tunda ka riga ka ga mini har abada lan abadan yumina min qaumika, har abada ba su imani ba, to me amfani su? Rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara, kar ka bar wani mai gida ɗaya a cikin su a doron kasa, saboda ko ka bar su innaka in tazaru yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara, ko ka bar su ba abin da za su yi in banda su tabbatar da bayinka. Ina gani kowanne a cikin su in ya tsufa ya kusa mutuwa sai ya ɗauko ɗansa a kafaɗa ya kawo gaba na ya ce kaga wannan dattijon ko na mutu har abada kar ka yadda ka musulunta ka bi shi, kar ka yadda ka bi addinin sa. Shi ma wannan yaron ina jin sa da kallo har ya girma har ya tsufa, shi ma in shekarunsa sun kare ya ɗauko ɗansa ya kawo gabana ya ce kaga wannan ni ma yadda na ɗauko na kawo haka babana ya kawo ni wurin sa, kar ka kuskura kai imani da shi. Shi ma wannan yaron in ya tsufa kan ya mutu shi ma ya sake ɗauko ɗansa ya ce kaga wannan tsohon da kakanninmu ya zamani, kakanni babana ya ban labari shi ma kakansa ya ɗauko shi ya kawo shi wurin sa ya ce kar imani da shi, kai ma kar ka kuskura kai imani da shi. Duk haka kafiran suke generation by generation har karɓa wannan su yi wannan wasiya da kafirci da kafirci suna karɓa suna karɓa, sai zama abin bai da iyaka. To annabi Nuhu da ya ga ba su shirya su musulunta din ba, ba su kuma bari ƴaƴansu in sun girma yi musu wa'azi su musulunta ba, kuma ga Allah ya masa wa'azi cewa har abada ba su imani ba, iyaka wanda suka musulunta sun isa, sai ce Allah ba su da wani amfani, Allah ka halakar da su. To dai addu'an ne shine aka yi ruwan tufana aka halakar da su, shine yake ba mu labari a nan fastajabna lahu, fastaja wa nuwa ne zade min qawlu fastajabna lahu wa najjayna, muka tseratar da shi cikin, yana ce wa najjayna wa ashabas safina wa ja'alnaha ayatan lil alamin. Bayan mun umurce shi yayi jirgin ruwa na jirgin ruwa kafin mu sauko ruwan tufana, bayan ya jirgin da ruwan ya sauko da shi da mutanen da ya ɗiba cikin jirgin duk muka tseratar da su, da dabbobin da ya ɗiba, da yake kowane dabba a ciki yana ɗiban iri guda biyu, kowane dabba zai ɗauki mace da namiji. Misali zai ɗauki rago da tinkiya guda ɗaya ya isa, sai ɗauki akuya da taure guda ɗaya ya isa, ya ɗauki saniya ɗan maraƙi da mace saniya guda ɗaya ya isa. In ya ɗauki haka kowace irin dabba da halittun namun daji kowane iri suka dangaru macizai, kowane irin dabba kowanne sai da ɗauki irinsa guda biyu ya sa cikin jirgin, sauran kuma dan da ya zama kowane dabba an yi maintaining ɗin wato irinsa a doron ƙasa, ga an ɗibi irinsa guda biyu za su je su ci gaba da haifar da shi cewa ba zai ƙare ba kenan har tashin alƙiyama. Shi yasa har ake ba da labarin Iblis kansa a cikin wannan jirgin ya tsira, ba dan shi ba dan wannan jirgin ruwan ba, Iblis kansa da ruwan tufa da ya halaka shi.
To shine Allah ya tsira da shi din, fanajjina wa alahu min al-karbil azim, da shi da mutanensa daga azaba, daga bakin ciki mai muni, bakin cikin da suka riƙa tura masa na bacin rai shekara 50,000 na kafirci da suke yi, Allah ya tsira da shi daga wannan ya halaka su. Fanajjina wa alahu min al-karbil azim.
ونصرناه من القوم الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوم سوء فأغرقناهم أجمعين.
ونصرناهم من القوم الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوم سوء فأغرقناهم أجمعين. Muka taimake shi daman fa da'a rabbahu anni maglubun fantasir fa fatana abwab as-sama'i bima'in munhamir wa fajjalna al-arda uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qadir wa hamalnahu ala zati alwahin wa dusur tajrina jaza'an liman kana kufir wa laqad taraknaha aya fa hal min mudakkir fa kaifa kana azabi wa nuzur. Yadda ya faɗi cikin suratul qamari, suratul qamari yana ce annabi Nuhu ya addu'a ce ya Allah gashi dai kafirai sun ci nasara na ka taimaka. To Allah kuma ya taimaka din shine wa nasarnahum min alqawmi allazina kazzabu bi ayatina. Muka taimaki annabi Nuhu da mutanensa, muka cece shi daga wannan azzalumai wanda suka karyata ayoyin mu shekara da shekaru, muka sauko da ruwan tufa ne halaka su. Saboda mai innahum kanu qauma sau'in, saboda su ba mutanen kirki ba ne, mutanen banza ne kafirai annabi Nuhu. Innahum kanu qauma sau'in fa agraqnahum ajma'in, muka halakar da su gabaki ɗaya, muka wato ruwan tufa ne halakar da su gabaki ɗaya. Shi yasa malamai suke cewa bayan ruwan tufanin ma ya kare da jirgin ya tsaya, su musulmin da ya ɗauka cikin jirgin mutum 40, maza 20 mata 20, su din ma daga bayan an saukan gabaki ɗaya rasuwa suka yi. Sai ya rage saura ƴaƴansa ne guda uku ɗin nan, Samu da Hamu da Yafisu. Waɗannan guda uku su suka sake haifan duniya sabuwa fil. Bismillah. Kana jin Hausa? Kana jin Hausa? To ɗaga hannunka haka. Ka ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Abin da ka faɗi shine ka imani tun daga zuciyarka har bakinka cewa babu wani sarki da babu wani Ubangiji da ake bautawa da gaskiya da cancanta sai Allah shi kadai. Ka yarda da kuma ka yarda manzo Allah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne, bawan Allah ne, manzon Allah ne, Allah ne ya aiko shi. Ka yarda da haka? Cewa kuma ka ce ka imani tun daga zuciyarka har bakinka cewa Annabi Isa ba dan Allah ba ne, bawan Allah ne, manzon Allah ne, kalma ce daga Allah, ruhu ne, kalmar kun fa yakunu Allah ya jefa cikin Maryam ta haife shi. Inna masal Isa inda Allah kamar sai Adam khalaqa min turabin thumma qala kun fayakun. Ka imani da haka? Cewa yadda kowane uba ba shi ke jefa rai cikin uwar, cikin matarsa ba in ta ɗauki ciki, haka Allah ne ke jefa rai, to haka shi ya jefa rai cikin Maryam ta haife shi ba uba, kamar yadda halicci Adam ba uwa ba uba, ya halicci Hawwa ba uwa da uba, mu kuma halicce mu da uwa da uba. Isa kuma bai da uba, yana da uwa. Allah ne kadai bai da uwan, bai da uban, bai da komai, sai shi kadai bai da ɗa kuma. Ka yarda? Ka yarda? To alhamdulillah ka zama musulmi. Menene sunan ka na da? Ishaya. Wani suna kake so na musulmi yanzu? Musa. Yusha ya dama almajirin Musa ne. Sai yanzu zaka je kai wanka, ka ji ko? Ka kai kamar shekara nawa? 15. To zaka je kai wanka duk da haka, saboda mai shekara 15 yana iya shekara 15. Sannan kuma za ka kayan bakinka, ba za ka ci abinci ba sai rana ta faɗi, kuma kai niyya za mu karasa wannan azumin wannan watan da kai, ka ji ko? Sannan kuma za a je a koya ma yadda ake sallah biyar bayan ka wankan, ka ji ko? Akwai sallah biyar kullum rana, ka ji? Sannan kuma bayan sallah biyar, muna fata Allah ya baka dukiya ka fidda zakka, Allah ya baka arziki ka je hajji. Sannan kuma daga yau duk abin da bai da kyau wajen musulmi kai ma ba shi da kyau wajen ka, kamar shan giya, kamar cin nama alade, kamar neman matan banza. Irin wannan wankan da zaka yi duk lokacin da ka kwanta da matarka in nan gaba ka yi aure, to wannan wankan zaka yi, ka ji, kafin ka yi sallah. Eh, ƴan uwan musulmi duk za su gwada maka yadda ake, ka ji ko? Sauran hukunce hukunce. Ko duk abin da zama dole akan musulmi ya zama dole akan ka, abin da zama ba kyau wajen musulmi ya zama ba kyau a wajen ka. Za a koya maka yadda za ka yi sallah, ƴan uwan musulmi duk za su koya maka, ka ji ko? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Akwai zane. To ko kuma zai je mu gida, in wani zai kai shi gida, wani sai kai shi gida ya karɓa. A in zai je mu gida bayan tashi ma zai iya je mu gida. Eh, ba laifi. Eh. وأرسلناهم في رحمتنا إنهم من ونصرناهم من القوم الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوم سوء. Saboda su mutanen annabi Nuhu mutanen banza ne, wato ba mutanen kirki ba ne, sun kafirce annabin Allah annabi Nuhu alaihi salam. Fa ajma'in, sai muka halakar da su gabaki ɗaya, ba mu rage ko ɗaya ba cikin kafiran. Ba su kaɗai ba ma, dukkan mutanen doron ƙasa aka halakar gaba ɗaya, sai mutanen da suka shiga jirgin annabi Nuhu. Sai su ɗin ma bayan an sauka daga jirgin rasuwa suka yi, saura ƴaƴansa guda uku nan su suka sake haifar duniya, Samu da Hamu da Yafisu. Kowa ka gani a duniya jikan ɗan ukun nan ne. Shi yasa Alqur'ani ke cewa ja'alna zurriyatahu humul baqin. Mun mai da zuriyar annabi Nuhu su ne masu, su suka wanzu a doron ƙasa. Yau ba wanda za gani a doron ƙasa wanda ba zuriyarsa ba.
Wa Dawud wa Sulaiman.
وداود وسليمان إذ يحكمان في الحرث إذ نفشت فيه غنم القوم وكنا لحكمهم شاهدين.
وداود وسليمان إذ يحكمان في الحرث إذ نفشت فيه غنم القوم وكنا لحكمهم شاهدين. يا رسول الله كباس labarin cewa ba sun ce hal haza illa basharun mislukum ba, wannan mutum ne kamar mu ba, muka ce ba arsalna min qablika illa rijalan yuha ilayhim, mutane muka yi ta aikowa kafin kai. Yana daga cikin mazajen da muka aiko din kamar su kissoshin su shine Annabi Dawud da Annabi Sulaiman. Iz yahkumani fil harsi, lokacin da Annabi Dawud yake shari'a akan mutane biyu da suka kawo masa ƙara, ɗaya manomi ne ɗaya makiyayi. Dabbobin makiyayin iz nafashat fihi ganamul qawm, cikin dare sai suka kutsa suka shiga cikin gonar shi manomin, wato suka cinye masa ina da sauran 'ya'yan itace na gonar gabaki ɗaya suka cinye, ba su rage komai ba. Da suka kawo sai suka zo ƙara wajen Annabi Dawud alaihi salam. Da suka zo ƙara sai Annabi Dawud ya ce to a karɓe dabbobi, sai ya karɓe dabbobin makiyayin ya ba wa manomi, ya ce a maimakon 'ya'yan itacenka da dabbobinka suka cinye, to bari a karɓe dabbobinka a bashi. To da aka gama musu hukunci suka fito, sai Sulaiman yana wurin sai ce kai amma ya nabi Allah, ni ka zan yi wannan hukuncin ba. Yace ya za ka yi? Yace yadda zan yi shine sai shi makiyayi wanda dabbobinsu suka cinye wa manomi 'ya'yan itace, sai a bashi, wato a bashi gonar ya je ya ci gaba da gyara ta, yana kiwon ta har lokacin da gonar ta zama kafin dabbobin makiyayin su shiga su lalata. Sai ta zama kamar da garau, shi makiyayin ya ci gaba da lura masa da gonarsa, sai ta gyaru, 'ya'yan itacen ta sun fito garau kamar lokacin da kafin dabbobin su shiga su cinye. Shi kuma manomi a bashi dabbobin makiyayi ya je ya ta amfani da nonon su da wannan ɗin su, ya ta more abun da ake morewa a jikin dabba na nono da wannan, ba zai da yanka ba, amma zai ta more abun da ake sha na nono da dabbobi. To in an sheka in daga baya lokacin da shi mai makiyayi ya gyara wa manomi gonarsa, to sai manomi ya mere makiyayi da dabbobinsa, shi kuma ya karɓi gonarsa tunda an riga an gyara masa ita. Inda ni in ji Annabi Sulaimanu da wannan, to shi ne sai hukunci Annabi Sulaimanu sai Allah ya karɓe shi, ya shine ne yake ba mu labari wa Dawud wa Sulaimana, ya Rasulullahi ka musu kissan Annabi Dawud da Annabi Sulaimana iz ya kuma ni filasi, lokacin da suke shari'a akan gona, kan abin da ya shafi gonan manomi da dabbobi suka shiga masa, iz na fashar fi ganamul qawm, lokacin da dabbobin wasu mutane suka je suka shiga cikin dare, domin na fasha da larabci to dabbobi sun shiga wato cikin dare ne kenan, yana nuna cikin dare suka shiga. Na fashar fi ganamul qawm wa kunna li hukmihim shahidin. Allah ya ce lokacin da suke hukuncin muna nan, inji Allah. Nan har yanzu raddi a wajen masu cewa Allah na sama. Annabi Sulaiman da Annabi Dawud ba al'arshi ba suka je suka yi wannan hukuncin ba, Allah ya ce ina nan. Wa kunna li hukmihim shahidin. Ba wai al'arshi suka samu Allah har Allah ya zama ya shaida hukuncin a gaban su aka yi ba, a'a, a nan ƙasa inda suka yi, kamar yadda shi ya karanta mana a karatun baya, izra anaran faqala li ahlihim kufu inni anastu naran la'alli atiku, amma da ya je falamma ataya nudiya ya Musa inni ana rabbuka, wato ba wuta bace nudiya, wutan ne ba da ya je wajen wutan, falamma ataya nudiya ya Musa inni ana rabbuka, ba wuta bace, ni ne Ubangiji ka, bai kai ilimin ubangijin ka ke magana da kai ba. Suna cewa ilimin Allah na ko ina amma zatin sana kan al'arshi, bai kai ilimin Allah ke magana da kai ba, a'a, inni ana rabbuka, wutan da ka gani nan ba wuta ba ne, Allah ne inji Allah nake maka magana. Dan ma in tabbatar maka cewa ba wuta ba ne, ni nake maka magana, ikhlana alayka, cire takalminka, innaka bil wadi al muqaddas tuwan, ka zo wuri mai tsarki ba wato shine kwarin duwa. To kaga nan ya nuna kenan mata wai ilimin Allah ke ko ina amma zatin Allah na kan al'arshi, da nan Allah sai ya ce a'a Musa ilimi na ne ke maka magana, ke kiranka, ilimi na ke maka wahayi. In Allah bai faɗi haka ba kuma la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullah. In da Allah bai faɗa ba to kada wani ya ɗauki alƙalami wa Allah shishigi ya ce bari ya gyara masa. In ya ce wa wallazi fis sama'i ilahun wa fil ardi ilahun, in dai ba shi ya ƙara ba kai ka ce wa wallazi fis sama'i ilahun bi zati wa fil ardi ilahun bi ilmihi ba. Ka ƙara ba su suke cewa mu tsaya inda nasu yake ba, ina cewa suke cewa wai mu tsaya inda nasu ya faɗa, kara ƙara kara rage wai. To mu tsaya inda nasu ya faɗa, amma nasu ka abin da ya ce wa huwa allazi fis sama'i ilahun wa fil ardi ilahun, nasu bai ce bi zati fis sama'i ba, bai ce bi ilmihi fil ardi ba, bai ce ba. Kaga nan tsaya inda nasu ya tsaya din ma da suke a tsaya inda nasu ya ce kara ƙetare, to a tsaya inda nasu ya ce nasu bai ce Allah yana aka alashi ba. Ko ya ce Ar-Rahman ala al-arshi tawa, kamar yadda yake Ar-Rahman ala al-arshi tawa, bayan ya faɗi wannan da kaɗan ne ina ce ya ce yana kiran Musa a nan wuta ce amma ni nake magana. Kaga bayan ya ce Ar-Rahman ala al-arshi tawa bai ce ba na sauko daga al'arshi na je wadil muqaddas tuwa na kira Musa ba, ko ya bari bai faɗa ba. A'a, Musa kawai ya hango wuta ya je zai ɗona ya kawo wa iyalansa su ji ɗumi saboda mai jego da jaririnta, ko kuma ya ji labarin hanya saboda sun ɓata hanya. Sai wuta take masa ba wannan duk wanda kake tsammani ba ne, min shajarati an ya Musa inni ana Allah rabbul alamin wa ana asak. Ba maganan wuta ba ne, ba maganan bishiya ba ne, Allah ne inji Allah nake maka magana. Ba sai da ilimi na ba fa, a'a, da zatin sai yake masa magana. Haka wanda yake cewa Allah baya ko ina da zatin sa bai da hujja alqur'ani, bai da hujja hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko zaka je na ka suna kawo dalili wai Allah yana cewa wai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam na faɗi hadisi ala ta'manuni wa ana aminu man fis sama yatini khabaru samai sabahan wa masa wa.
Ba za ku amince mini ba bayan amintaccen wanda yake sama, labarin sama safe da yamma yana zuwa mini? Subhanallah, wannan jahilci ne. Wanda yake sama na dukkan mala'iku kan bai amince annabi sallallahu alaihi wasallam bai? Wanda mala'iku sama ba su amince annabi sallallahu alaihi wasallam bai? Wa ana aminu man fis sama. Kuma in Allah yake nufi Allah da yake sama shi ke kasa. Tun da nan da yake Allah da yake kan sama yana kan al'arshi ba. Wai wata rana an kawo ta koyin gagawa annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce ita musulma ne, ya ce mata ya kike da Allah? Tace Allah ya ta nuna sama. To ba ajan ya ce, sai annabi ya ce to wannan lalle kin san Allah, ni kuma wani take kai mai Allah? Sai ta ce wannan musulma ce, mu'mina ne. Wai wannan hujja ne cewa Allah na sama tun da sama ta nuna. Yanzu wannan wanda ya musulunta ina ya nuna? Kaza ya nuna? Ya ce mana Allah na sama kenan? Ina kake so ya nuna? Haka kake so ya ƙasa sannan ya musulunta? Ko gabar? Ko ya nuna Ka'aba kake so? Ya nuna gabar tunda ta muke kallo mu sallah? Ko janibin garbi, ko kuma abin nan inda Yahuda ke kallo su sallah, ko kuma wajen inda Kiristoci ke kallo su sallah? Ba ko ɗaya. A kaɗaituwan Allah yake nuna shi da ta ɗaga yatsa haka annabi yake lalle kin san Allah kamar yadda yanzu wannan ya ɗaga musulunta. Ba yana nuna Allah na sama ba ne ko kaɗan. Wannan idan masu ilimi ma suka ji ku dariya za su yi muku, sai addinin ku ya zama superstition ne, ba addini ba ne. Dalilin suna cewa wai Allah na sama yana saukowa da kan al'arshi kowace asubahi, asubahi bayan kamar yadda shi ya karanta mana rannan cewa a kowane sakan a duniya akwai asubahi, ba haka ba ne? Domin a kowane sakan rana ta kewaya rana da duniya, wani waje gari ya waye a duniya, wani waje kuma rana ta faɗi a kowane sakan. To a kowane sakan yaushe Allah zai koma kan al'arshi duniya yana ta bin asubahi kowane sakan na ko'ina? Wannan jahilci ne. Shi Allah fa in an ce Allah kamar yadda shi yake faɗi kullum, to magana ka sa hankalinka ka gano bata taso ba. Ka bar masa yadda ya faɗi ba tare da kaci zaka masa gyara ka masa jiki wai yana zaune akan al'arshi akan saboda yana hango halittar sama. To al'arshin ba sama ne? Wa zai duba masa sama da al'arshin kuma? Subhanallah. Iz nafashat fi ghanamil qawm wa kunna li hukmihim shahidin. Muna halarce in ji Allah, muna nan ba da ilimin mu ba da zatin mu subhanahu wataala. Kamar yadda ya kira Annabi Musa ce inni ana rabbuka, ilimin Allah zai ce Annabi Musa inni ana rabbuka ne? Sai ce a ilimi na ke maka magana, na turo ilimi na wurinka, ba zai ce ba. A'a, zatin Allah ke masa magana yana ƙasa. Wasjud waqtarib, kai sujjada ka zo kusa da ni in ji Allah. To kai sujjada ba al'arshi ka je ba kuma. Wa kunna li hukmihim shahidin. Lokacin da suka yi hukunci in ji Allah ya ce muna nan kamar yadda muke ko ina haka muke nan lokacin da Annabi Dawud ya yi hukuncin, amma sai muka fahimtar da Annabi Sulaiman, fa fahamna Sulaiman.
ففهمناها سليمان وكلنا آتينا حكما وعلما وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين.
فعلمناه صنعة لبوس لكم وفهمناها سليمان وكلنا آتيناه حكما وعلما وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين. ففهمنا سليمان in ji Allah ce da muke ko ina haka muke nan lokacin da Annabi Dawud ya wannan hukunci, sai muka fahimtar da Annabi Sulaiman sawaba ta gaskiya, wato yadda za a yi hukunci ya zama daidai. Annabi Sulaiman ya gaya babansa ga yadda za a yi, baban kuma ya karɓa aka yi hukuncin a haka. Amma fa kar ka ji cewa wai mun fahimtar da Annabi Sulaiman bayan Dawud gashi babansa ne bai gane ba, a kar wannan ya wahantar da kai. Wa kullan ataina hukman wa ilman, dukkan su annabawan mu ne inji Allah, mun ba su annabci, mun ba su ilimi. Wa sakkarna ma Dawud aljibala yusabbihuna wa tayr, mun hore wa Annabi Dawuda ala duwatsu suna tasbihi da shi da tsuntsaye wa ɗaya. Malamai suna cewa nan Allah ya riga faɗin wa sakarna ya ce wa kunna tina kuma ilma wa sakarna ma Dawud aljibala, ya riga faɗin duwatsu kafin ya faɗi tsuntsaye, saboda in an ce an hore masa duwatsu to tsuntsaye sun zama balle kenan. An san duwatsu sun fi wahalar horarwa akan tsuntsaye, shi da Allah bai riga faɗin tsuntsaye kan ya faɗi duwatsu ba, sai ce wa sakarna ma Dawud aljibala kan ya faɗi wa ɗaya, saboda ne duwatsu sun fi tsuntsaye wahalar horarwa, duk wanda aka horarwa duwatsu tsuntsaye sun zama balle kenan. Sakarna ma Dawud aljibala yusabbihuna wa tayr, mun horo Annabi Dawud da duwatsu da tsuntsaye suna tasbihi tare da shi. A wani waje yana cewa cikin suratu Dawud alaihi salam din, inna sakarna aljibala ma'ahu yusabbihuna bil ashi wal ishraq wa tayra mahshura kullun lahu awwab wa shaddadna mulkahu wa atainahu al hikmata wa fasla al khitab wa hal ataka naba'ul khasmi tasawwaru al mihrab. Cewa mun hore masa duwatsu suna tasbihi da shi safe da yamma bil ashi wal ishraq. Wasabbina wa kunna fa'ilin, mu muka yi haka, wato mu da hukuncin mu muka hukunta haka, muka zaɓe su, muka mai da su annabawa, kuma muka hore wa Annabi Dawud da wannan horar, muka hore masa wannan duwatsu da tsuntsaye suna tasbihi din. Wannan bai wallamna sana.
وعلمناه صنعة لبوس لكم ليحصنكم من بأسكم فهل أنتم شاكرون.
Wa allamnahu san'ata labusin lakum liyuhsinakum min ba'sikum fa hal antum shakirun. Yana daga cikin abin da muka yi wa Dawud, wa alanna lahu al-hadid animal sabiqatin wa qaddir fi sart wa amalu salihan inni bima ta'maluna inni ma ta'maluna basir wa Sulaiman ar-rih guduwa sha'run wa rawa sha'r. Yana daga cikin abin da muka masa, muka hore masa ƙarfe, yana murmula ƙarfe yadda kowa ke iya murmula tabo. Annabi Dawud haka in ya kama ƙarfe, ba in ƙarfe yake murmula shi yadda mutum yake iya murmula tabo, shi ma haka yake murmula ƙarfe yadda yake so haka. Wa sakan Wa allamna san'ata labusin lakum, da muka hore masa ƙarfe muka koya masa yadda zai muku sulke. Labus yana nufin libas, wato riguna, amma nan ana fassara shi da sulke ne saboda sulke din yake nufi. Wa allamna san'ata labusin lakum liyuhsinakum min ba'sikum, saboda wannan sulke in kun sa su in kun je wajen yaki, in an kawo sara to zai ka in an sare mutum yana tare da sulke ba za a iya ji masa rauni ba. Sannan yadda yake yin sulken ya fi kyau akan yadda kafin shi yake yi. Yana ce an yi masa zati wa qaddir fi sarwa malu saliha. Halan fi shakirun, shin da muka yi muku haka in ji Allah kun gode? Nan yana mana umarni ne cewa mu gode Allah, mun gode maka. غدوها شهر ورواحها شهر وأسلنا له عين القطر ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير. Mun hore masa iska tana tafiyar shekara a tafiyar wata guda a safiya ɗaya, a yammaci ɗaya ma ta tafiyar wata guda. A Sulaiman riya asifatan, mun hore masa iska mai ƙarfin bugawa. A nan ya kira iska mai ƙarfin bugawa, a wani waje kuma yana kiranta tajiru ka an haisu asaba, yana kiranta iska mai sanyi sanyin bugawa, wato ba mai ƙarfin bugawa ba, mai bugawa a hankali, ruka'an haisu asaba. Malamai suka ce to nan yana nufin duk lokacin da Annabi Sulaiman yake son iskar ta yi ƙarfin bugawa ta yi sauri, za ta buga da sauri. In yana so ta tafi a hankali ma za ta tafi a hankali, za ta haisu asaba. Wato duk inda ya mulki ta jiji amri ila lardin lati barakna fiha, za ta ɗauke shi ta tafi da shi ƙasashen da muka yi wa albarka, shine can kasan Sham, ƙasar wuraren Falastin kenan, kasan da muka yi wa albarka inji Allah, ta ji ila lardin lati barakna fiha wa kunna bi kulli shay'in alimin. Allah yake muna sane da komai da komai, da hukuncin mu komai da komai yake tafiya. Ba wai iskar Annabi Dawud da muka hore, Annabi Sulaiman da muka hore masa kawai ne muka san yadda take tafiya da shi ba, a'a komai da komai ma muna sane da shi, muna sane da hukuncinsa, muna sane da yadda yake tafiya.
ومن الشياطين من يغوصون له ويعملون عملا وكنا لهم حافظين.
ومن الشياطين من يغوصون له ويعملون عملا دون ذلك وكنا لهم حافظين. Anan kaga wannan sura tunda ta fara annabawa take kira mana, ta faɗi annabi wane ga yadda yayi, ga yadda Allah ya masa, ga irin hakurin da yayi, ga addu'ar da yayi Allah ya karɓa masa. Annabi wane shi ma ga yadda ya sha wahala wajen mutanensa. Ta faga mana Annabi Musa da annabi Harun, ta ga mana Annabi Ibrahim da yadda aka hura wuta za a wurga shi, yadda ƙarshe Allah ya cece shi. Ta ga mana annabi Nuhu da yadda Allah ya cece shi min al-karbil azim, daga bakin ciki mai girma. Ta ga mana bayan Nuhu din, ta ga mana, ta ɗauko mana na Dawudu da Sulaiman, ta ga mana su ma ga yadda Allah ya sanar da su ilimi da hikima, ya koya musu hukunci. Tana ga mana falala. In kai comparing wannan surar da surar da aka fito a baya, suratul Maryam, ita kuma za ta gaya maka qualities na annabawa ne kawai. Ta ce waskur fil kitabi Ibrahim, misali ta fara da annabi Zakariya, ta ce zikra rahmat rabbika abdahu Zakariya izna da rabbahu nida'an khafiya qala rabbi inni wa ana al-azm. Ta faɗa dai addu'a da yadda Allah ya karɓa ya bashi da annabi ya alaihi salam. Ta gaya maka Maryam da yadda ta kare, wato da yadda ta girma cikin tsarki, ba wani abu na dauda tare da ita na zunubi. A ƙarshe Allah ya bata annabi Isa alaihi salam. Ta gaya maka Annabi Ibrahim bayan an ƙare wannan, wa kurfi kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyyan. Da ta ƙare ta gaya maka da suka yi da babansa Namarudu, a babansa Azar, wato babbansa kenan. Bayan ta ƙare ta gaya maka Annabi Musa alaihi salam, wa kurfi kitabi Musa innahu kana mukhlisan. Kowane annabi ta gaya maka, sai ta gaya maka abin da yafi, wato kowane annabi dukkan halayen kirki yana da su, amma kowanne akwai abin da yafi shahara akai. In ta faɗi Annabi Ibrahim za ta ji innahu kana siddiqan nabiyyan. A wani waje za ka ji duk inda ta faɗi kisansa, hal ataka hadithu dayfi Ibrahim al-mukrami, shin labarin bakin Annabi Ibrahim wanda ya girmama su ya musu karamci nan, labarin ya zo maka ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam? To haka dai kowane annabi ta faɗa. Annabi Musa an ta faɗe shi, ta yabe shi, ta ce yana daga cikin qualities ɗinsa mutum ne mai yi dan Allah, ba dan wani ba, ba dan riya ba, mukhlisan wa kana rasulan nabiyya. Ta faɗi annabi Idris innahu kana siddiqan nabiyya. Ta faɗi in ta gama faɗa sai a ƙarshe ta ce maka to a cikin suratul Fatiha kana roƙo cewa ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin, amin. Allah ya shiryar da muna addu'a, Allah ya shiryar da mu hanya madaidaiciya, hanyar mutanen da Allah ya yi wa nima. Allah ya ce to in kuna neman waɗanda na yi wa nima, ulaika allazina an'ama Allahu alaihim من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا. Ta faɗi annabawan, ta faɗi a nan kuma cikin suratul anbiya sai ta faɗi halin annabi na haƙuri da juriya da komawa wurin Allah in damuwa ta samu. Sannan sai ta faɗi shi kuma Allah ne masa in return, wato me Allah ya saka masa da shi na kyakkyawan sakamako wajen karɓar addu'a, kamar yadda ta faɗi na annabi Nuhu ɗin da na annabi Dawud da Sulaiman, irin karamcin girmama da Allah ya musu ya da su annabawa sarakuna. Yanzu muna kan Annabi Sulaiman din ne, yana daga ciki wa min ash-shayatin man yanghusuna lahu wa ya'maluna amalan duna zalik. Yana daga cikin abin da muka yi wa Annabi Sulaiman, mun hore masa shaydanu man yanghusuna lahu, waɗanda suke fadawa cikin teku su yi iyo su je su ciro masa zinariya da abubuwan karau na ma'adinai da suke cikin ƙasa, a suke cikin manya-manyan koguna, suna dajin su shiga ciki su je su ɗebo su fito su kawo masa. Annabi Sulaiman yana tura su masa wannan, wa ya'maluna amalan duna zalik, sai yana yi musu wasu ayyuka ma waɗanda ba waɗannan ɗin ba masu yawa. Waɗansu ayyuka ne sai ya gaya mana su cikin suratul Saba cewa wa Sulaiman rai gudu wa shar wa wa shar wa asanna lahu an qitr.
Wa min al-jinni man ya'malu bayna yadayhi bi rabbi wa min minhum ana min nuziqu min azabi sayr ya'maluna lahu wa ya'maluna amalan duna zalika. To ga amalan duna zalika din shi da nan ya faɗa, ya'maluna lahu ma yasha'u min mahariba wa tamasila wa jifanin kal jawabi wa qudurir rasiyat imalu ala Dawud shukra wa qalilun min ibadiy shakur. Cewa yana daga cikin abin da Annabi Sulaiman din ayyukan da yake bai faɗa a nan suratul Anbiya, bai faɗa cikin suratul Saba, shine yana suna masa makaman yaƙi da suna masa gine-gine manya-manya, wato mahari, suna masa gine-gine manya-manya mahari ba wata masira, suna masa da yake zamanin sa ba haramta yin gumaka ba ayi ado da su, suna gina masa gumaka manya-manya irin na ado wanda lokacin ba haramta su ba, wato hotuna irin na gumaka haka. Wata masila wa jifanin kal jawabi wa qudurir rasiyat, suna masa irin wuraren matattaran tara ruwa haka kamar reservoirs inda ake tara ruwa a ajiye saboda lokacin rani in ba ruwa a nemi ruwa a wajen. Wa kudurin rasiya, suna masa wato tukunyaye na girke-girke manya-manya waɗanda to Allah yana cewa wa ya'maluna amalan dun zalika wa kunna lahum hafizin. Ka'idan aljanu idan aka sa su aiki suka yi suka gama ba ba su wani aiki ba, su ba sa gajiya, ba kamar mutane ba ne. To tunda ba sa gajiya, in ba ba su wani aiki ba, duk aikin da suka wuni suna yi yau sai su rushe shi gaba ɗaya, saboda to ba su gaji ba, aiki kuma ya kare. Tunda ba aiki sai su rushe wanda suka yi a ce su sake yi, su ba su gaji ba. To saboda haka sai Allah ya ce kunna lahum hafizin, sai muke kiyayewa cewa in sun yi aikin mu kiyaye ba za su rusa ba. Ayyuba izna da rabbahu.
وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين.
Ayyuba izna da rabbahu anni massani ad-durru wa anta arhamur rahimin. Yana daga ciki yadda muka faɗi annabi ne cewa wani na da min qablu fastajabna lahu, shi ma ya addu'a mun karɓa masa. Ga wani annabi shi ma babban annabin Allah mai hakurin gaske, shine annabi Ayyub alaihi salam. Annabi Ayyub alaihi salam Allah da farko ya jarrabe shi da jarraba irin na jamala ne, wato da jin daɗi da mulki da jin daɗi da dukiya da komai da komai, komai yana same, ba abin da aka rasa. To yana cikin wannan hali kuma yana ibadar Allah, tunda annabin Allah ne yana godiya wa Allah. To sai shaitan ya ji takaicin wannan, sai mala'iku suna hira a sama suna cewa kai, yau a doron ƙasar nan ba wani babban bawan Allah kamar annabi Ayyub alaihi salam. Gashi Allah ya masa ni'ima, ya masa dukiya, ya masa komai, ya bashi ƴaƴa, amma duk da haka bai butulcewa Allah ba, mutum ne mai yawan ibada. Sai shaitan ya ji tunda yana da wato yanayin sa yana karɓar yadda zai hau ya ji maganar mala'iku, da ya ji sai ya ji takaicin abu, da ya ji takaicin abu to sai ya je ya rasa yadda zai yi. Sai ya je ya tara, wato sai ya je sai yana cewa Allah, ya Allah, ka san abin da yasa Dawud yake bauta maka, yana gode maka, yana maka komai yadda kake, wato don ka jarabe shi da kyakkyawan jaraba ne, jaraba mai kyau mai daɗi, shi yasa yake haka. Amma da zaka jarabe shi da bala'i yanzu nan shi ma zai butulce ya kafirce. Annabi Allah ya ce ina, ba dai Ayyuba nawa ba, Ayyuba nawa ba zai haka ba. Shikenan yadda ka faɗa ka gani. Sai shi Allah ya ce masa to ni ko zan nuna maka wane ne Ayyuba dan ka san waye shi, ba wai jin daɗi yasa yake bauta mini ba, zan nuna maka kowane hali na sashi karɓa zai yi. Shikenan lokaci ɗaya sai Allah ya kawo bala'i, dukiya duk ta lalace, ta mace, talla ta halaka, ta dawo babu. Ƴaƴansa garu ya faɗo musu a gini ya faɗo musu ya rufe suka mutu. Iyalansa suka watse. Sai Allah ya ce cikin da Dawud yana ta annabi Allah bai fata maka yadda yake da yana ta ibadar Allah. Sai shaidan ya ji haushi, wannan din ya bata masa ne da ya ga bai canja ibadarsa ba. Sai ya ce Allah ba ka bashi da lafiya ba, ai dole da mu ci gaba da ibada, ka ɗauke lafiya ga gani. To sai Allah ya jarabe shi da ciwo, Allah ya sa masa ciwo, ya rashin lafiya mai tsanani, ya rashin lafiya. To sai ciwon ya zama irin infectious disease ne, wato ana iya ɗauka. To sai ya zama iyalansa duk sun watse sun gudu, yadda suna tsoron kada ciwon ya yi affecting ɗinsu. To da suka gudu suka bar shi, sai ya zama harshen sa ne Allah ya bar masa lafiya lau harshen saboda zikirin Allah nan ma shi sa Allah yana kishi a ce annabinsa bai yabe shi ba. Dan ka san me muhimmancin zikiri ga masu zagin zikiri ba kenan. Kaji Allah ya daura annabi Dawud, annabi Ayyuba cewa ko ina ya bar masa harshen wajen yin zikirin Allah. Shin da suke cewa ambatan Allah a zuciya, ina ce Allah sai ya sa harshen ma ciwo ya bar zuciyan kawai. Ba haka ba ne? Ina ce za ka yi an ce zikirin Allah wai tunawa ne ka tuna. Ka isa ka tuna Allah? Annabi yana ce ma tafakkaru fi ala illa wala tafakkaru fi zati Allah fatariku. In kun zo tunani kar ku yadda ku tsaya ku ce za ku tuna magana wani abin da ya shafi zatin Allah, ba za ku iya ba. Fa innakum lan taqdiru qadrahu, ba za ku iya ba. Ku tuna halittar Allah nan ne za ku yi, amma zikirin Allah kan da baki ne da ba da baki ba ne Allah ya bar masa zuciya, tunda da zuciya ake tunani zai tuna Allah da zuci. Ba ya isa ba tunda zuciya zikiri ba da baki ake yi ba. Dan kasan me muhimmancin zikirin Allah ga wanda ba sa so. Wato wannan har yanzu yana da karantar da mu domin shi Alqur'ani kamar da kullum shi ke karanta mana cewa ya zo ne mu yi imani da shi kuma mu yi aiki da shi, ba kawai mu sha kanun labarai ba. To idan ko haka ne kaga nan an bar masa harshen sa saboda Allah na kishin ba ambace shi ba ko da na sakan ɗaya, shi yasa ya bar masa harshen sa. Kaga wannan yana nuna kenan masu zagin zikirin Allah ba wai ƴan ƙanana na yanzu wanda ake sawa gidajen rediyo da talabijin suna kama sunan manyan bayan Allah ba, waɗannan masu koyon zagin waliyan Allah ne, ba su ma iya ba. Waɗannan yara ne ƙanana masu wanda suka shiga nazare ne na zagin walittaka, na zagin waliyan Allah. Wannan yara ne ƙanana, wato ƴan wanda suka shiga makarantar yaƙi da jahilci ne na zagin waliyan Allah.
Waɗannan ba su wani ke magana ba, ina magana ne akan waɗanda yanzu a hakan ma ba su da rai amma na sa zagin su a gidajen rediyo. Suna zagin waliyan Allah. Waɗannan wato ba waɗancan ba ko waɗancan, wallahi ba Shehu Tijjani ko Shehu Ibrahim ba ko Shehu namu na nan. Wato misali haka misali kamar mutum ne fa ya girma bai iya karatun Muhammadiyya bai iya na boko ba bai iya komai ba. Sai gwamnati ta ji tausayin irin waɗannan mutane ta buɗe musu makarantar yaƙi da jahilci. Ina ce tana buɗewa ko ba ta buɗewa? To sai suka shiga makaranta aka yi admission ɗinsu a makaranta aka fara ba su karatu. Ana ba su darasi kamar yadda kaza ake karantar da yaƙi da jahilci, baki ɗaya ake rubutawa a ƙara ɗaya a gaba. A ce a kira ɗayan wasali, misali in an sa D sai a sa A a gaba ce ba, a ce a karanta A ɗin sai a kira shi wasalin ba ɗin ko? Ina ji haka ake musu. To ana cikin haka sai aka samu wani wanda yake yana ganin yana da ƙwaƙwalwa a makarantar, saboda in an rubuta irin su gero, dawa, masara shi yake iya karanta a duk aji, sauran ba sa iyawa. Yana ganin shi ne kawai ya karanta, ya rubuta gero zai karanta correctly ba gyara, in an rubuta dawa zai karanta correctly ba gyara, in an rubuta masara haka, in an rubuta shinkafa da kyar zai tada baki ya karanta tunda baƙaƙe sun yawa. To wanda ya ga sai wannan ya ruɗe shi, ya lura a ajin ba wanda ya kai shi ƙwaƙwalwa wajen iya fahimtar gero, karanta gero da dawa da masara. Ana nan wata rana sai wani ya ɗauke shi ya kai shi jami'a irin su je yawon gani, yawon buɗe ido ɗin nan. Ya je jami'a sai ya wuce ta wani hall inda ake lecture. Ya samu duk waɗanda suke wajen daga masu karatun postgraduate studies ne sai masu karatun PhD course suke yi. Wato wani Farfesa ne a cikin ajin yake ba su karatu, yana ba su lecture ko ka abin da ya shafi physics ko chemistry ko biology ko physiology ko dai wani abin da ya shafi wani ilimi na karatu wanda ya shafi wani babban fanni. Farfesa ne ke bawa masu karatun postgraduate course da masu karantar PhD shi yake ba su lecture. Shi wannan dan yaki da jahilci ne ko gero da masara sai ya kasa kunne ya duba. Ya ga bakakin da farfesan ke rubuta, domin farfesan ba wai abin ba kamar yaki da jahilci ba ne, domin abin da ke rubuta cikin allon ba shi zai koya ɗaliban ba. In yayi magana yayi magana yayi magana wajen buga sai ɗauki chalk sai ɗan rubuta wani abu kaɗan a jikin allon. Ina ta haka farfesoshi suke lecture, haka suke lecture ko? To ya ɗan rubuta wannan baki kaɗan, ka san rubutun Farfesa a guje haka yake yi, ba haka yake yi ba, yana yi dalla dalla kamar da ake rubuta a yaƙi da jahilci gero da masara. Wanda rubutun gero da masara na allon yaƙi da jahilci da rubutun Farfesa wasu sauƙin karantuwa. Wannan fi sauƙin karantuwa da allon yaƙi da jahilci da allon Farfesa da Allah ya fi sauƙin karantuwa. To duk da sauƙin karantuwa zai ce ai ga dalla dalla inda da abun gaskiya ne a fitar fili mana mu gani. Wai me harkar tarbiyya da harkar ɗariƙa ba sa fahimta sun kanta, inda bakin boko ne shi ma ya iya bakin boko, me yasa wannan bai fahimta ba? Ba san ma shi da kai an fara bashi English language ba tukunna, a'a akan Hausa karatun Hausa ake so ya iya tukunna, ya iya karanta wasiƙa da Hausa, ya iya sanin sunan gero da dawa da Hausa tukun, ba ma maganar English literature ba. Amma nan kuma Farfesa ke ba da karatu yana rubutu, wajen da rubutun bai karantu ba jahili ne bai karatu ba. Kuma ana samu wanda zai amsa har wanda zai cire kuɗin aljihunsa ya biya ce a sa wa jama'a a ƙasa saboda su amfana. Wanda taimaka wa musulmi sai ya biya ce a saka irin wannan a rediyo. Ba irin waɗannan ƙananan da ake sa a gidajen rediyo da talabijin kwanan nan ɗan koyon ɗan nazari na koyon zagin waliyai ba, wanda suke magana kan manyan waliyai ba waɗannan ba, waɗannan ba su ma je ba tukun a kai su ma makaranta yaƙi da jaki ba su kai ba. Su irin su wai kana ji irin su misali neman suna, kar a ce an yi an gama ba ji sunansa ba, shi dai a ɗakin sa ma in yi magana da matarsa ba mai ji a makwabtansu ma. To amma in ya fito ya zaɓi wani babban mutum da kowa ya ji sunansa misali ya zage shi a rediyo sai a ce kai ai akwai wani wato har zuwa ne baya raga musu, har zuwa ne baya raga musu, ya sunansa za ce sunansa wani wai to yayi suna. Wai wannan kawai ke so dan ya ga unguwar su ma wani bai san sunansa wani ma bai san ma an daura auren iyayensa barantana ya san an haife shi a unguwar su ba, wani bai san ma an daura auren uwarsa da ubansa barantana ya san an haife shi, barantana ya san yana existing, barantana ya san cewa shi yana yayi deserving wani consideration. Amma wai a haka sai ya ce tunda ba san shi ba bari ya zo ya zagi waliyan Allah a cikin talabijin ya kira sunan manyan malamai yana suka yana zagi. Wannan wai neman suna ne kar ai ba da shi. To albishirinsa ko ya samu suna ko bai samu ba, albishirinsa yau da ba musulmi akwai mai manci Abu Jahli, akwai mai manci Abu Lahabi. Ka san me yasa ba za a manta su ba? Sun taɓa wani babban bawan Allah wanda sama da ƙasa duniya da lahira ba kamar sa ne, shine manzo Allah Muhammad. Wannan ka gama samun sunan ma kenan in ka taɓa waliyan Allah ka yi suna shahara irin ta Abu Jahli da irin ta Abu Lahabi. Ka gama samu, baka samu ba kuma ka lalace a hanya yadda ka gani a kafiran Makka ma Abu Jahli ba Abu Lahabi da su da sauran kafiran Makka ba su kaɗai suka ko ƴan ƙanana da ba su kai ma a ji sunansu ba sun cuci annabi, amma ko sunansu ba kira ba. In ba su kai ba to su ne irin waɗannan da kwanan ake sawa rediyon nan. Wanda sun cuci annabi ma zamanin annabi, amma ko sunansu bai zo tarihi ba, sunansu bai zo cikin alkur'ani ba, sunansu bai zo cikin littattafan hadisi, saboda ƴan sunansu sun yi kurari sun zagi annabi ba wanda ya ji, saboda ba su kai ji ba. To ina zai ba rediyon Kaduna ko BBC ka sa zagin wannan waliyan ba mai jin sunanka, a ribibin zaka bata, kuma ko kai sunan sunanka ba zai wuce na Abu Lahabi da Abu Jahli ba. Kuma alƙawarin da ya sa nasu wallahi ina so in tabbatar maka shi ke jiranka. Saboda matukan kamar da muka faɗi zaka iya disqualifying harkar ɗariƙa ne kawai bayan ka disqualify, wato zaka iya discrediting maganar ɗariƙa ne bayan ka discrediting abin da ya shafi karatun alƙur'ani.
Kace alqur'ani tunda shi ma bai ta malaman da ba su karance da ba su ga annabi ba, shi Tijjani ma bai ga annabi ba, shi ma to wannan shi ma bid'a ne. A cire bid'a daga alqur'ani da farko tukunna in zai yi. Zai akan ta qur'ani a cire bid'a ne? Ba zai yi ba. Ta ma saboda jahilci zai ja maka hadisi wa kullu muhdathin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fin nar. Wai ja maka hadisi wa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin min ba'di addu alaiha bin nawajid wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fin nar. Wannan da gaskiya annabi ya faɗa, amma da bai ne ba yana magana da dan yaki da jahilci mai iya karanta gero da dawa ba ne da masara ba ne, ba irin su yake magana da su ba, yana magana da sahabbansa ne wanda suke masu hankali. Kullum Allah ya faɗi sahabbai abin da ke cewa ulaika alladhina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Wannan ba su ne Allah shi da su. In kana neman masu kwayan hankali ka samu sahabban annabi tsayanan da su Allah yake magana, sai ka jira su fassara maka da wani irin ne Allah yake magana, wani irin bid'a Allah yake nufi a nan. Kuma suka fassara. Domin lokacin da Abdul Malik din ya saka wasali da wannan, akwai sauran su wannan sun yi zamani da shi, su Anas ibn Malik sabon annabi, amma ba su ce komai ba. Me yasa ba su ce komai ba? Saboda sun san cewa wannan abin ba bid'ar da ba ta cikin kullum da sakin bid'a da ba su bari ba, sai dai a kashe su, ba su hakura ba. To aka shi ma dari ƙarshe Tijjani radiyallahu ta'ala anhu wa zikra lil abidin. Wato annabi Ayyub alaihi salam sai shi yasa wannan wato ko da ba gidan rediyon Kaduna na tarayya ba ko BBC aka sashi, wallahi ba zai tsina wa kansa komai ba. Kuma albihiri ba zai ci dari ƙarshe Tijjani da komai ba. Za ta ci gaba da bukata, za a ci gaba da shiga, za a shiga gaba da azkaru tarbiyya irin ta Shehu Ibrahim Kaula kamar yadda ake yi, ba za a fasa ba. Ko a CNN wallahi, ko a cable CNN satellite aka sa shi yana zagi, wannan ba zai sa ya canza wani abu ba. Da wuce kawai ya zama irin karmami da za a kona ya kona don a samu a tafi gaba da shi ba, da wuce fetur ba. Annabi Ayyubu alaihi salam Allah ya bar masa harshen sa saboda Allah ya dora masa jarabar rashin lafiya a jika, saboda ya riƙa zikirin Allah. Matarsa ɗaya ta rage bata tafi ba, ita ce jikar Annabi Yusuf ce alaihi salam. Sai wata rana ta fita tana nema masa magani, sai shaidan ya mata shigan wani likita, ya ce mata in taimaka miki mana in baki magani ki kai wa mijinki. Ya mata shigan wani tsoho haka kamar shi mai ba da magani ne, ya ce in baki wani magani ki kai wa mijinki, idan kin kai masa ya sha zai warke. Shikenan sai ita kuma ganin mijinta bai da lafiya, in aka ce ga magani ba a guje za a karɓa ba, kuma al'ada ai dattawa ba sa ƙarya ko, to wannan ma shigan dattijo yayi. Shikenan sai ta karɓa, da ta karɓa sai ya ci tsari sai ya bata, da ya bata sai ta ce me zan biya ka da shi, ya ce yana neman gashin ta ko kaɗan ya yanka. To sai ta yadda ta bayar din saboda neman magani. Da ta bayar da ya kai sai annabi Ayyub sai daga ganin fitsarin ya gane fitsarin shedan ne saboda annabin Allah. Sai zuciya yayi fushi ya ce kai, amma wallahi ke ɗin nan na taɓa ce miki ina son magani, na taɓa ce miki ina son magani, shekarar mu nawa cikin jin daɗi? Tace mun yi shekara 80. Wannan bala'in yau shekara nawa da samu na? Tace shekara 8. Tace to ban ji Allah ya mun alheri shekara 80 ban ce kuma ina shiru, yau ne kawai dan ya mun jaraba na jalala sai in koka shekara 8 kacal. Ban ce ina son magani ba. Da yau ina da lafiya sai na miki bulala 100, na rantsa idan na samu lafiya sai na miki bulala 100. To da wannan rantsuwa sai kamar ta yi fushi haka, gani ita kaɗai ta zauna tana jinyarsa kuma ita ɗin ma wai sakamakon ta bulala 100 sai ta tafi. Da tafi ta rabu da shi ta tafi, sai lokacin ibada ba mai zuwa masa ruwan alwala ba shafa masa koda yadda za a yi ko ya ji yadda shi yadda zai kalli kibla ya yi ibada. Sai a lokacin ne to bai taɓa kokawa Allah ba, sai lokacin da ibada ta yi ne ya rasa mai juya shi ko mai kinsa shi da zai samu da ibada ko mai masa yadda zai samu alwala ko ibada. To shi nan yayi addu'a din wa ayyuba izna da rabbu anni masani yadurru wa anta arhamur rahimin. Lokacin da sai kira ce to Allah yau kan an kai ni makura tun da har yadda zan yi in bauta maka ma ba zai samu ba, wanda ya ta rage tana mun jimin mata tafi. Allah yau dai kai kadai ne nake roƙo wa anta arhamur rahimin, kai ne wanda kafi kowane mai tausayi tausayi.
فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين.
فاستجبنا له وكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثله معه رحمة من عندنا وذكرى للعابدين. فاستجبنا له sai muka addu'a sa shi annabi Ayyub alayhi salam, wa kashafna ma bihi min dur, muka yaye masa wannan ciwon take. Sai Allah ya ce ukud bi rijlika hadha muktasalun baridun wa sharab wa habna lahu ahlahu wa mithluhu ma'ahum rahmatan minna wa zikra li ulil albab. Cewa Allah ya ce masa ka girgiza kafanka ka buga a ƙarƙashin kasa, yanzu nan wani ruwa zai fito mai mako, in ya fito ka sha kai wanka, ka ukud bi rijlika hadha muktasalun baridun wa sharab, ka sha kai wanka, haza muktasalun baridun wa sharab, idan ka sha zaka warke. Yayi wanka din kuma ya girgiza kafa, ruwa ya fito ya diba ya sha din, yayi wanka ya samu lafiya take. Ya tashi ya ibadar Allah da bauta Allah, sai ya kintsa ya sa kayansa masu kyau, yayi rawani, rawaninsa mai kyau, wancan kun kayansa, sai ya zauna akan kujera. Sai ita wancan matarsa da ta tafi tan ta yi nisa, sai da ta duba ta tabbatar yanzu war haka lokacin ibadarsa ta yi, ba mai miƙa masa ko da abin alwala ko wani abin ibada ko yadda za a shirya shi ya samu ibada.
Sai ta ji tausayin sa ya kama shi, da ta ga lokaci ya kama ta, da ta ga lokaci ibadar yayi, sai ta juyo ta dawo. Da ta dawo sai ta zo ta alakanta zo ma ya rasu. Da ta zo sai ta samu wani mutum kyakkyawa, lafiyarsa kalau akan kujera, kuma ɗazun nan ta tafi ta bar shi rai hannun Allah. Sai ta ce masa, da Allah bawan Allah, ko kaga mijina a nan bai da lafiya yana kwance ba yadda yake? Sai murmushi yake, sai na miki bulala 100 nan dai. Wato ya nuna mata cewa, wato sai ta gane, da ta gane shi ne shine alqur'ani yake masa wa kuzbi yadika diksan fadrib bihi wala tanas inna wajadnahu sabiran ni'mal abdu innahu awwab. Cewa annabi ayyuba ya ɗauki tsintsiya 100, bulala 100, ya ɗauki tsintsiya 100 ya mata haka sau ɗaya kawai shikenan ya isa bulala 100. Maimakon rantsuwan da ya kare wanda ba annabi ba ma ba a yadda ya rantsuwa bai cika barantana annabi. To da aka ɗauki tsintsiya 100 ya mata haka sau ɗaya shikenan ya isa maimakon bulala 100. Wala tanas. Ya Allah yana masa kirari inna wajadnahu sabiran, mun same shi bawo mu ne mai haƙuri ƙwarai da gaske. Annabi Ayyub ya ce ni'mal abdu, ma dalla da wannan bawa namu, innahu awwab, shi mai yawan komawa gare mu ne in musiba ta same shi. Fastajabna lahu wa kashafna ma bihi min dur wa atainahu ahlahu, sai muka dawo masa da iyalansa da suka mutu. A wata riwaya suna cewa matansa ne suka dawo, ya sake aihuwa ya hayayyafa yawan abin da da ya rasa da kuma ninkin haka, Allah kuma ya biya shi da lada. Wadansu suna cewa a ƴaƴansa ne da suka mutu su ne Allah ya sa musu rai suka tashi suka dawo, iyalansa suka dawo, Allah ya ninka masa da waɗansu kamar su ba, in ji Allah ke cewa rahmatan min indina, rahama daga wajen mu, tausayi daga wurin mu, wa zikra lil abidin, don kuma ya zama abin tunatarwa ga dukkan wani wanda ya bauta mana, wanda ya tsaya a ƙofar Allah ya zama bawan Allah na ƙwarai. To wannan kisar annabi Ayyuba ya ishe shi abin tunatarwa.
وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين.
Isma'ila wa Idris wa Zalkif kullum min as-sabirin. Ba su kaɗai ba ne annabawan da muka lissafa din, yana daga cikin su annabi Isma'il alaihi salam, kakan Qurayshawa waɗanda ta hanyar sa ne suka zama jikokin Annabi Ibrahim da suke tinkawo da shi. Yana daga cikin su annabi Isma'il, shi ma mun zaɓe shi kuma yana cikin manyan bayan mu. Wa Idrisa, da annabi Idris alaihi salam wanda ya zo tsakanin annabi Adam da alaihi salam alaihi salam. Wa Isma'ila wa Idris wa Zalkifl, da Zalkiflu. Shi Zalkiflu nan malamai sun sha bamban cewa wani annabi ake nufi da Zalkiflu. Waɗansu suka ce ana nufin annabi Yusha'u ne, waɗansu suka ce annabi, sun kira suna annaba da yawa. Suka ce dalili saboda kiflu da larabci yana nufin hazzu, wato rabo, yana nufin wato mai babban rabo kenan. Wa Isma'ila wa Idris wa Zalkifl kullum min as-sabirin, dukkan su manyan bayan mu ne masu haƙuri lokacin da muka jarabe su, wato suna da haƙuri kuma su koma mana, mu kuma mu yaye musu, insha Allah.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah kenan. Alhamdulillah, Allah ya mana gafara, Allah ya ji kan mu, Allah ya ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu, Allah ya saka shi mu da alheri, Allah ya ji kan musulmi maza da mata rayu da mutuwa sallallahu alaihi wasallama. Yan uwa da suke buƙata addu'a wajen shehi, insha Allah in ya dawo za a gaya masa, kuma Allah ya biya buƙata albarka annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya biya bukatun dukkan musulmi albarka annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ji kan musulmi maza da mata rayu albarka annabi sallallahu da matattu albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya biya bukatun mu da bukatun yawan musulmi albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ɗauka musulmi da musulunci, Allah ya ɗauka musulmi da musulunci, Allah ya kare kafirai, Allah ya kare kafirai, Allah ya kare kafirai da kafirci albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kare masu taimakon kafirai albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbil alamin. ليس لهم كيف لزنت من اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح من الفاتح من الناس الراكب لا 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 فاتح سكين لا لا يقدم العزيز سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.